لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة، الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رءوف رحيم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Baya ka yan uwa masu kallon mu, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka saba a duk mako-mako a cikin wannan shiri mai albarka a rayuwar sahabbai, sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A yau ma muna tare da babban malaminmu a Dr. Mansur Ibrahim, wanda yake shugaba na cibiyar Ahlul Baiti was Sahaba da ke Sokoto, kuma limamin Juma'a na Abu Huraira, kuma shugaban nazari a jami'ar Usman Dan Fodiyo da ke Sokoto. A yau ma Allah maɗaukakin sarki ya kaddara sake haɗuwanmu da shi a wannan shiri mai albarka don mu ɗora akan abin da muka ɗauko a wancan mako da ya gabata. A madadin masu sauraro, ina wa dakta barka da zuwa. Dakta, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum.
A satin da ya gabata muna cikin irin bayani ko amsa dangane da zarge-zarge da shibohi da makiya sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama suke musu. Muna jin hakikanin yadda lamarin yake. To daga cikin irin waɗannan zarge-zarge wanda yau insha Allahu ta'ala muke son malam ya ɗora mana bayani a kai, suna zargin cewa sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama sun tozarta sallah. Suna kafa hujja da faɗin Anas ɗan Malik a cewa ban san wani abu a cikin ku ba wannan al'amarin addini face sai kun tozarta shi, har sallah. Ya ce har ita ma kanta sallah kun tozarta. Sukan ce wannan dalili ne da ya nuna sabon manzon Allah bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi watsi da lamarin sallah. To akramakallahu, ya wannan zargi yake?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ala, amma ba'd. Jama'a wanda ke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wannan magana ta girma matuƙa a ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tozarta sallah. Wannan yana da cikin abin da ake kira tahriful kalimi an mawadih. A yi magana ka canza ta. To kuma canjin mafi muni ya zanto kai ne abin ya shafa, ka cire ka jefa ma wani.
To ana magana akan ka kace ba akan ka ba ne, akan wani ake.
Kwarai da gaske ce ba akan ba ne, akan wani ne.
Eh.
Ka cire laifinka ka ɗora ma wani. Wannan magana Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu ya yi wa mutane Iraki ne ita. Iraki kowa ya san ita ce ƙasar Shi'a.
Gaskiya ne.
To ya ce 'yan Shi'a sun tozarta sallah, sun zo sun ce ai sahabban Annabi sun tozarta sallah. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su sallah, ya koya masu ita, ya lura da su muhimmancinta, kuma suka kula da ita.
Eh.
Kuma har a ƙarshen zamanin su duk inda sahabi yake, kai akwai wanda ma in ya zo cikawa aka ga yana kuka, menene yake sa ka kuka? Ce wallahi sallah ce nake gudun zan bari.
Allahu akbar.
Saboda ba su da abin da yake kwantar da hankalinsu su samu natsuwa a cikinsa in ba sallah ba.
Eh. Eh.
To zamanin da Shi'a ta yi ƙarfi a Iraki, a zamanin daular Banu Umayya, sai aka ɗauko wani wato shaiɗanin sarki wanda ya daidai da irinsu, sai aka jefa musu, shine Hajjaj.
Eh. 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 Eh.
To da shi da su su ne ke tozarta sallah ɗin, shi ne gwamnansu.
Sai ya zama shine gwamnan su a Iraq. Eh.
Kuma sallan azahar ba a yinta sai la'asar ta kusa, la'asar ba a yinta sai rana ta gangara. Shi ne Anas ɗan Malik ya zo ya ce a cikin addini ban ga komai wanda kuke ban da sallah, sallar kuma ga ta nan kun tozarta lokacin ta.
Eh. Allahu akbar.
Hakika ni ma sai da na Anas ɗan Malik sai da ya tashi bayan ya zo Iraki ya wannan magana, sai da ya tashi ya je Dimashq, headquarter
Eh. Eh.
Daula.
Daular musulunci ta wannan lokaci wurin Walid ibn Abdul Malik, wanda shi ne ya yi wa Hajjaj gwamna, ya kai ƙararsa cewa suna tozarta sallah.
Eh, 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 eh. Mm.
To kuma yanzu sai a maida musu a ce su Anas din su ne suka tozarta sallah?
An yi haka an yi zalunci babba.
Kaga wannan zalunci ne ba ɗan ƙarami ba.
Gaskiya ne.
Ibn Umar ya zauna Iraq,
Eh,
ya ga ana tozarta sallah, amma a lokacin gaba ɗaya an ce shi barin zuwa masallaci sai ya sallarsa tare da iyalinsa.
eh. Ya daina zuwa masallacin saboda ba za a yi sallah akan lokaci ba.
Eh, ba za a yi ba. Amma akwai sahabbai da dama kamar su Abu Juhaifa, Ata ba sahabi ba ne amma shine babban malami a cikin tabi'un, Ata ibn Abi Rabah.
Eh, eh, eh,
To su sukan zo su yi sallah, sukan yi sallah su a gida, sannan an tada ta masallaci su je su yi.
eh,
Saboda me? Saboda suna kallon kada barin zuwa masallaci kuma ya kawo farraka da raba tsakanin al'umma. So a taƙaice yan shi'a ne suka tozarta sallah, kuma a garin su ne aka tozarta sallah, kuma sahabbai ne suka kai ƙarar su ga sarkin musulmi ce a masu magana wanda mataki akan sun tozarta sallah.
eh, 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 eh.
To dan me za a jingina wannan ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
Kuma akramakallah, wani abin da zai daɗa fito da bayanin malam fili, a yanzu haka a rayuwar da muke ciki za mu ga yadda 'yan shi'a suke wa sallah ɗin.
Babu shakka su ɗauke ta da muhimmanci ba.
Za a yi sallah azahar ɗin ba za a yi ta ba sai da la'asar.
Azahar da la'asar koyaushe tare ake yi, magriba da isha'i koyaushe tare ake yi.
To, eh,
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana izinin yin haka amma inda uzuri.
eh, ba koyaushe ba kamar yadda su suke dindindin ba.
Yawwa, ƙwarai da gaske, su dindindin in ka je duk garin da shi'a ta yi ƙarfi to kiran sallah ɗaya zaka ji da rana shine na azahar, za a haɗe da la'asar.
Eh,
Kiran sallah ɗaya zaka ji da dare, magriba da isha. Ita asuba ba za ka ji kiran sallah ta ba.
kaga
Kai dan ba a ba sallah muhimmancin da ya dace ba, yanzu haka duk a faɗin Tehran babu masallacin juma'a.
Tehran babban birni na Iran.
Ƙwarai da gaske, a filin ƙwallo suke sallah.
Babban filin na Iran ba masallacin Juma'a.
Ƙwarai da gaske, babu masallacin juma'a.
Eh.
Ahlus sunna suna son yin masallaci ba a ba su dama. To kaga sannan a zo a ce wai sabon manzo Allah ne suka tozarta sallah.
Kuma ko a nan ma malam ai a yadda ake mu'amala da su yau da kullum ba sa zuwa masallacin Juma'a. Duk ɗan shi'ar da ya riƙa ya san ya riƙe ta addini sosai,
Ba sa zuwa. Masu yin da'awa suna zuwa don su jawo mutane zuwa ga addini, eh, sai ta kiya.
masu son su yi taƙiyya kenan. Eh, amma in ba su ba dai.
Amma a aƙidan su sallan juma'a ma ba ta zama dole ba sai lokacin da mahadin su ya bayyana.
Eh, eh,
Mahadin kuma yau shekara sa wajen 1200 ba san inda yake ba.
eh, eh.
Dan daman Allah bai halicce shi ba.
Allah.
To kaga wanda ya ce yau shekara 1200 babu sallan juma'a, shi zai ce wani ya tozarta sallah kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Ina, eh, to Allah maɗaukakin sarki ya kare mu.
Subhanaka hadha buhtanun azim.
Malam ba tsaya nan ba. A wancan makon mun yi malam ya ɗan yi wata magana ta Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yarda, cewa in yayi tafiya yakan cika sallah. To nan ma sun mai da abun suka cewa kamar baya yin ƙasaru, ya saɓa wa sunna. Sun soke shi da wannan. To malam bai zai ci kan wannan?
Su sun ma san abin da as-sunna bale su ce wani ya saba mata.
Eh.
Ai kasaro malamai sun yi mata fahimta biyu.
Mm.
Shin rukhsa ce ko azima ce?
Ma'anar ruksa, me ruksa?
Eh, rukhsa shine abin da an baka izini in kana so kai, an maka rangwame.
Amma rangwame ka iya yi ka iya barin shi.
Kamar yanzu misali ka aiki yaronka da kuɗi, ka ce ka je ka sayo min kaza, ka ba shi ₦1000, sayo min abu kaza na ₦700.
Eh, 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 eh.
₦300 da rage in kana so ka kashe, in kana so ka dawo da su.
Ka ba shi dama.
Kaga ka ba shi rukhsa.
Mm.
Amma in ka ce ka je ka sayo min na 700 ka dawo min da 300, to in ya taɓa su yayi zalunci.
Eh, eh,
To rukhsa ita ce a baka dama in kana so ka, in baka so ka bari.
eh,
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqatun tasaddaqa Allahu azza wa jalla biha alaikum.
eh.
Yin kasaru wata sadaka ce da Allah ya ga damar yi gare kaga kenan in kana so ka yi, in baka so ka cika sallah.
Kamar a baka sadaka ne ka ga dama ka karɓa, in ba ga dama ba ka bari.
To wannan shi yasa akwai malaman da ke ganin cewa wato ƙasar ba azima ba ce, kuma Sayyidina Usman yana cikin su.
Eh, eh, mm.
Da me laifin sa yayi wannan ijtihadi? Amma mun faɗa cewa Ibn Mas'ud, na ji kamar na ce Ibn Umar satin da ya wuce.
Eh, eh,
Ibn Mas'ud ne yayi jayayya da shi akan mas'alan.
eh.
Yace ba haka addede ba, bai gamsu ba. Wasu suka ce kuma a'a, saboda yana aikin haji ne ya cika sallah.
Shi Sayyidina Usman ɗin.
Eh, an zo an gaya masa ƙauyawa masu zuwa daga wurare masu nisa.
Mm.
In suka zo aikin haji suka ga khalifan musulmi da duk sahabbai da malamai da kowa da kowa, a zahar raka biyu ake, da asar raka biyu ake, isha'i raka biyu ake.
Eh, eh.
In sun koma ƙasar su ille mai raka huɗu ba su bin sa, sai su ce sarkin musulmi raka biyu ake.
To wannan hikimar ta sa Sayyidina Usman sai ya cika.
Dan ya kawar da wannan rikici sai ya raka biyu, ya raka huɗu.
Eh, eh.
To kaga ashe bisa maslaha ma yi. Kuma tare da haka Ibn Mas'ud da ya jaya da shi ya bi shi sallah.
Mm.
So wannan bai cikin a ce wai an tozarta sallah.
Mm.
Abinda a tozarta sallah ko canza sallah, misali sallah magriba kamar da ta raka'a biyu.
Mm. Eh. Canza kenan ba tunda ita ba a ma yi mata ƙasar ma.
Yawwa, ko sallan asuba kamar da ta raka'a huɗu.
Eh, kai ƙari.
Kaga ka canja sallah kenan.
Mm.
Amma wacce take raka'a huɗu an ce in wani yanayi ya kama in ka so ka mai da ita biyu, sai ka mai da ita huɗu don wata maslaha, wannan bai isa ya zama wani abin tsegumi, wani abin kacce na ce ba.
Mm. Mm. Mm.
To akramakallah, waɗannan mutanen ba su tsaya nan ba. Kusan ma sun bi sahabban daki-daki, kowa suna zakulo mai irin abin da suke gani na aibinsa da laifinsa.
Aibinsa da laifinsa.
Yanzu kamar muka dawo kan Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda, suna tuhumta shi da munafinci, suna cewa munafiki ne.
A'udhu billahi minash shaitanir
Wai abokantakar ma da ya da Annabi sallallahu alaihi wasallama ta cutarwa ce da munafinci, ba wai dan Allah ya ba. Sannan haka cewa da ma Allah ya kira shi abokin shi a cikin Alkur'ani, wannan ai ba abokantaka ba ce mai kima.
rajim.
Wani abu ne da kamar faɗin Allah wa ma sahibukum bi majnun. Da haka dai suna so su kore sahabbantakar.
Su ma mushrikai an ce musu abokansa. Haka don an ce ma Abubakar abokinsa bai hana ya zama shi ma mushriki irinsu.
Yawa, da haka suna so masu kore sahabbantakar Sayyidina Abubakar su nuna ba ta gaskiya ba ce. To akramakallah, ya wannan shubuhar tasu?
To shi dai abu na farko da ya kamata mutum ya addini ya zamto mai hankali. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Ya za a yi mutumin da tarihi ya yi amana ya tabbatar cewa shi ne ɗan adam na farko babba namiji wanda ya imani da manzon Allah, ya gaskata shi, daman abokinsa ne, kuma yana tare da shi har ƙarshen rayuwarsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da ake tare da shi ake, shi ne na hannun damansa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wakilta shi ga abubuwa iri-iri. Sannan duk ƙarewarta saboda tsabar amincewa manzon Allah ya auro yarsa ya kawo ta gidansa, har manzon Allah ya cika matarsa ce. Allah ya kira ta cikin nisa'un nabi, wanda ya ce lastunna ka ahadin minan nisa. Duk wannan adawa a ce munafurci ne yake. To waye bai da wayo kenan?
Suna tuhumar
Yanzu a duba wanda ya fi kowa kusanci da kai, ka shekara 23 kana abota da shi, sai bayan mutuwar kawai sai a gano cewa ai daman duk zaman da yake da kai munafiki ne shi, kuma kai baka gane ba. Waye wawa kenan?
An tuhumci, to ni aka tuhumta kenan da wauta daga fala.
Ni a gani na ko kwana 23 kai da mutum yana munafurta kai baka gane ba, kai ne wawa. Balai shekara 23 bayan annabta, banda abotar da aka yi can ta kuruciya.
Wannan ba bayan annabta kenan ake magana.
Cewar da Allah ta'ala wa ma sahibukum bi majnun da qala lahu sahibuhu wa yuhawiru da sauransu, ya nuna lallai aboki duk aboki ne, amma akwai bambancin abotar.
وقال صاحبه نعم.
Wannan da Allah tabaraka ta'ala ya faɗe ta cikin Qur'ani, ya faɗe ta ne wajen ɗaukaka da daraja da kimantawa ga Abubakar. Abinda Allah ta'ala ya ce a suratul Tauba, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana fa anzala Allah sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatu Allah hiya al-ulya wallahu azizun hakim.
الله معنا. عليه. Allahu azizul hakim. Na'am.
Wannan ayar kowace gaba a cikin ta yabo take ga Abubakar, kowace gaba a cikinta.
Kowace gaba a cikin wani aya.
Lokacin da Allah ce illa tansuruhu, in kun ki taimakonsa, Allah ya challenge duk duniya, duk duniya ya taimaki manzon Allah ba, Allah ya taimake shi. Faqad nasarahu Allah, Allah ya taimake shi. Da me Allah ya taimake shi? Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain, lokacin da kafirai suka fitar da shi suna su biyu. Ashe kafirai suka fitar da su, yana yawa cikin su a samu kafiri su. Kafirai suka fitar da su, kuma shi din da aka fitar kuma kafiri ne.
Ba zai yiwu ba.
Kaga ba zai yi ba. Da aka ce saniya sunaini yana ɗayan mutum biyu, kaga gwama shi da manzon Allah a lokacin da aka ce duk duniya ba taimaki manzon Allah ba, Allah ya taimake shi, ai babu daraja da ta wuce wannan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sannan la ce idh huma fil ghari, lokacin da su biyu suke a cikin kogo. Kaga wannan ma wata daraja ce, saboda babu kowa tare da manzon Allah wannan lokaci in ba shi ba, in ji Qur'ani. Idh yaqulu li sahibihi, lokacin da yake ce ma abokinsa, la tahzan, kada kai bakin ciki, kada ka damu, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu ni da kai. Mala akwai gabar da bata yabon Abubakar cikin wannan aya.
Babu, babu.
A cikin Biharul Anwar mujalladi na 19, Majlisi, ɗaya daga cikin manyan manyan jigajigan littafan Shi'a, Majlisi ya kawo cewa Abu Sufyan sarkin Makka a lokacin ya sa ai shela duk cikin Makka, duk wanda ya zo da kan Muhammadu ko ya zo da shi a ɗaure yana da raƙumi 100.
Allahu akbar.
Duk wanda ya zo da kan Ibnu Abi Quhafa, Abubakar kenan, ko ya zo da shi a ɗaure yana da raƙumi 100. Ashe su kansu kafirai sun san cewa Abubakar na hannun daman manzon Allah ne, don haka suka sa diyya iri ɗaya, wanda ya kawo kan manzon Allah ko wanda ya kawo kansa tukuicinsa guda. Su ma kansu kafirai kenan sun san cewa ba nasu ba ne, na waye? Na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama.
Idh yaqul li sahibihi, Allah ce la tahzan inna Allah ma'ana, ba wai inna Allah ma'i ba, ni kaɗai manzo.
Inna Allah ma'ana. Ma'ana.
Allah yana tare da mu ni da kai, ko ba haka ba?
Haka ne.
Allah ta'ala ya tabbatar da Abubakar fitar da shi akai. Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain. Lokacin da kafirai suka fitar da shi suna su biyu, ashe su biyu kafirai suka fitar. Kuma wannan falala ba ta Abubakar shi kaɗai bace. Duk sabon manzo Allah muhajirai wannan falalar tasu ce, fitar da su akai. Ba don sauran su suka bar Makka. Allah ta'ala na ce lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju Min diyarihim wa amwalihim, wa'inda aka fitar da su aka kore su daga gidajensu da kuɗa da dukiyoyinsu.
min diyarihim.
Kaga sun bar gida sun bar dukiya, domin dukiyar wancan zamani galibi ba cash bace. Cash kake sa aljihu ka tafi da shi, kadara ba ka yi tafiya da ita. Haka aka kore su, aka gade gidajensu, aka gade kuɗaɗensu, aka gade dabbobinsu, aka gaje duk abin da suka bari na rayuwa. Sannan Allah ta'ala na ce udhina lil ladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju Da haka Abubakar fitar da shi aka yi, Ammar ibn Yasir fitar da shi aka yi, Abu Ubaida ibn al-Jarrah fitar da shi aka yi.
min diyarihim.
Duk waɗannan sahabban da suka yi hijira fitar da su aka yi, ba wai don raɗin kaso suka fita ba. Wanda kuma Allah ta'ala ke ce inna ma yanhakumullahu anil ladina qataluukum fi din wa akhrajukum min diyarikum. To mutumin da aka fitar da shi aka kore shi daga gidansa, kuma ka ce tare da wanda suka kore shi yake, subhanaka hadha buhtanun azim. Na sha karantawa a littattafan Shi'a, na saurara a wasu kases na malamansu, suna cewa wai wannan aya suka take ga Abubakar.
Ita wannan aya ta da
Hakikatan ma ba zan manta ba, na sha faɗa a shekarar 1988 ko da tara, wani ayatul lahawi ya same mu a Maurida ta birnin Khartoum, ƙasar Sudan.
A Sudan.
Ya kafa mana hujja da wannan aya, ya ce wai wannan aya ta yi rikodin mu Abubakar abin kunya, ya yi abin kunya.
Ita wannan aya fitar da yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Menene abin kunya? Wai ce wadda Allah ya la tahzan, ce wadda Annabi ya yi masa kada kai bakin ciki, wai don bakin ciki ba sifan mumine bane. Allah ta'ala ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun.
la khawfun
Yana ai wurin mutuwa ne ake magana. Kuma a wurin mutuwa Abubakar bai da bakin ciki, don yana ganin mala'iku suna musu bishara da aljanna. Amma a duniya ai ba matsala bane. Shi manzo Allah, Allah bai ce masa wala yahzunka qauluhum ba.
Kare kuwa Allah ya faɗa.
Kada magana su ta sa maka huznu, ta sa maka bakin ciki, ta dame ka. Duk ɗaya yake da cewa la tahzan. Shi ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam ai lokacin da ya ji tsoron Fir'auna me yace? Innana nakhafu an yafrut alaina aw an yatgha. Allah ce qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Bambanta min wannan aya da waccan.
Gaskiya ne.
Ba su da bambanci.
To kenan dai wannan maganganu da suka yi malam, kamar yadda muka jawabi, kurun ba abin da yake cikin wannan shi ba sai shirme da zalunci.
Shirme ne a ɗauko abin da yake darajan ka ne a mai da shi aibinka. Ni a gani na babu wani sahabin da ya samu darajar da Abubakar ya samu a wannan aya. Saboda in ka lura gaba ɗaya ƙalubale ne ga duniya. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi. Kaga a lokacin da Allah ya taimake shi ba zai taimake shi da kafiri ba, domin kafiri ne suka fitar da shi. A lokacin da yake abokinsa ba zai zama munafiki ba, tunda Allah ta'ala ya kira shi aboki. Inda munafiki ne da Allah ba zai bari ba.
To akramakallah, faɗin su cewa Allah cewa ma sahibukum bi majnun.
Eh, wa ma sahibukum,
Su suna kallon sahib can da nan.
Ma'abocin ku wanda ke tare da ku ba majnuni bane, amma da yake tare da su aqidan su ɗaya, Tafiyar su ɗaya, Ya ɗauke su ya hijira da su.
Ba ɗaya ba. Ba ɗaya ba. A'a, ba ɗaya ba.
Wannan fa aqidan su ɗaya, tafiyar su ɗaya, surukinsa ne, tare yana aikinsa, yana yi tare da shi, sannan kuma ya auri ɗiyarsa.
Wannan kuma duk aƙidar su ɗaya,
Babu wato babu tazkiya, babu ina jin babu certificate na imani kan manzo Allah ya ce wa Abubakar auren min ɗiyarka.
Gaskiya ne.
Na yi wannan magana wani wuri, wani ɗan shi ya ce to ai auri ɗiyar Abu Sufyan yana kafiri. Ni ce amma ba wurin shi ne mai ta ba. Shi ya ɗaura ma kansa aure da ita. Saboda a lokacin ita musulma ce, Abu Sufyan mushriki ne. Don haka tana Habasha, mijinta ya rasu wurin hijira. Manzo Allah ya aika ma Najashi Ashima al-Habashi, ya ce ka ɗaura mini aure da Ummu
Cewa Habiba.
Ummu Habiba, Ramla bintu Abi Sufyan. Wannan shi sa lokacin da ya zo Madina ma, ya zo gidanta ta zame masa shimfiɗa.
Ta hana shi ya zauna.
Hana shi ya zauna a kai. Ya ce wannan lamari na ke da ban mamaki. Shin shimfiɗar ce Bata dace da ni ba, ko ni ne ban dace da shimfiɗar ba? Ta ce baba kai ne baka dace da shimfiɗar ba domin ta manzon Allah ce, kuma kai mushriki ne najasa.
Eh, sallallahu alaihi wasallam.
To kaga shi bai je wurin Abu Sufyan ya ce ya aura mashi ba. Akwai bambanci. Ya aure ta tana musulma mumina diyar sarkin kafirai don ya jawo hankalinsu ya rage adawa, sannan kuma don ya nuna musu su ba su da ikonta, shi yake da ikonta. To amma wannan kuma hannu Abubakar take, ya ce Abubakar ya aura masa, kuma Abubakar ya aura masa. To kaga ashe bambancin yana da yawa.
Gaskiya. To akramakallah, a dai wannan ayar, kamar yadda bayanai yanzu muke fahimta cewa suna jujjuya al'amura.
Eh.
Ayan ma sun cewa anzala sakinata alaihi, cewa ai annabin kaɗai aka sauka da sakina ɗin.
A'a, alaihi ai akan Abubakar ake nufi.
To ba yadda suka fassara ba.
Ai ba yadda suka ai ba su fahimta ba ne.
Eh.
Ai Allah ta'ala ya ce idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana fa anzala Allah sakinatahu alaihi.
La tahzan. Alaihi.
In ka lura damiran tare suke.
Eh.
Ai manzo Allah yana da sakina a lokacin.
Eh. Eh.
Amma shi Abubakar da ya so ya samu damuwa ne, sai Allah ya ba da labari ya saukar masa natsuwa.
Eh. Da haka ba kamar yadda suke nuna cewa ba shi aka saukarwa ba.
A ƙwarai da gaske, ai ba su fahimta ba ne.
Eh.
Ba su fahimta ba ne.
To kuma ina maganar su da suke cewa a asali ma manzon Allah ya tafi da shi sayyidina Abubakar ne, dan in ya bar shi a Makka zai tona asirin inda ya tafi.
Wannan maganan mara hankali ma in ya saurare ta ya san shirme ce.
Eh.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ɗauke shi ya tafi da shi, wai a ce dan kare ya kulla masa sharri ne.
Eh.
In yana son kulla masa sharri, a ina zai kulla masa sharri? A can wurin hijira ko a nan gida?
A gida zai kulla masa.
Me yasa da ya fita da shi, kafin su fita bai sirranta ma wani ya ce ka je ka faɗa ma Abu Sufyana mun fita ni da Muhammad ga inda muka yi ba? In so yake aje a kama su.
Ga 'ya'yan shi ma da suke musharaka wajen taimaka musu.
Alhamdulillah. Ɗansa shi ke ɗaukar labari ya je ya kai musu.
Eh.
Ɗiyarsa ita ke ɗaukar abinci ta je ta kai musu.
Maulansa.
Yaronsa shi yake kai dabbobi ya tatsa madara ya shiga ya kai musu.
Eh. Ya ba su. Eh.
Duk me yasa bai faɗa musu ya ce ku je ku ga mu mushrikai ga inda muke ba?
Gaskiya ne. Tunda duk waɗannan a ƙarƙashin sa suke, 'ya'yansa ne guda biyu, ɗaya kuma yaron shi ne.
A ƙarƙashinsa suke. In ka lura duk tafiyar gaba ɗaya sai da Abubakar shi ne ya shirya ta.
Gaba ɗaya.
Shi ya tsara sa. Ababen hawan da aka tafi da su shi ne.
Gaskiya ne.
Abincin da ake kai shi ne.
Eh.
Ɗan jagoran da aka ɗauka shi ya biya shi. Shi ne abokin tafiyar. ‘Ya'yansa suke hidima. Ɗansa yake kawo rahoto. Kuma duk da haka wai a ce yayi ne domin
Gaskata dai faɗin Allah faqad nasarahu Allahu.
faqad nasarahu Allah ya taimake shi.
Eh, taimake amma ta sababin sayyidina Abubakar.
Da wa ya taimake shi? Da wannan abokin nasa.
Eh, Allahu akbar.
To kaga har cewa suke wai lokacin da ya ce mashi la tahzan, wai huzunu ne wannan a ƙasar na ji na wani malami shi a Iraki.
Eh. Eh.
Wai huzunun da yake yi ya damu don me mushrikai ba su duka suka ga kafafunsu ba. Kamar idan suka gansu a lokacin ba tare za a kashe su ba.
Eh.
Ka gane? Yana bakin ciki ya so a ce sun duka, wai inda manzo Allah ya ce manzo Allah inda ɗayan su ya duka da ya ga kafafunmu. Sai manzo Allah ya ce ma baluka bisnailallahu salisuhum. Sai suka ce wai ai damuwa yake ya so a ga kafafunsu. To me yasa bai tari ba a lokacin?
Ko ya fito ma.
An yi tari ai za a ji ko? Kada ma ya fito, yayi tari kawai ai za a ji cewa suna nan ciki.
Gaskiya ne.
Wato wani lokaci sai kaga irin shubuhohin da yan shi ake kawa ƙarara kawai rainin hankali ne, ana dai so sai an ci mutuncin mutum, sai an ɓata shi, sai an lalata aikinsa. To Allah tabaraka ta'ala ya tsare manzonsa gaba da baya, kuma daga cikin wanda ya tsare shi da su akwai babban amininsa Abubakar Siddiq. Duk wanda yake ƙiyayya da shi to da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ƙiyayya. Shi yasa lokacin da Allah ta'ala ya ba da labarin su sahabbai a cikin At-Taura sai ya faɗa ma Yahud, ya ce tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa wato Yahud yan duniya ne,
Yahudawa.
yan duniya ne kawai, duniya suka sama gaba, ba sa ibada.
Eh. Eh. Eh.
Sai Allah ya ce sahabban Muhammad tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa Ridwan zalika masalun fit tawra.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka aka faɗa mai Yahud.
Eh. Eh.
Amma a Linjila da yake su kuma yan ibada ne, ibadar hatta wuce gona da iri, ruhubaniya suke, sai aka faɗa musu kasuwanci.
Eh. Eh, ana yi. Eh. Eh.
Wa masalun fil injil ka zar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqi yu'jibu az-zura, sai Allah ce liyaghiza bihim al-kuffar.
Eh. Fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqi liyaghiza bihim al-kuffar.
Tun cikin Linjila Allah ya faɗi cewa sahabbai za su rinka bakantaran kafirai. Haka duk wanda yake bakin ciki in ambaci Abubakar, ko yake bakin ciki da nasarorin Abubakar, ko yake bakin ciki da falalan Abubakar idan an faɗa, Allah ya faɗa mana cewa liyaghiza bihim al-kuffar, ya tuba ya dawo musulunci.
Al-kuffar. Gaskiya ne, gaskiya ne. To malam, zarge-zargen nasu da yawa.
Eh, haka ne.
Saboda abin ma kamar yadda yanzu nake fahimta a tattaunawar, kamar ana abin ma ba da ilimi ba, ba da tunani ba, ba da kullun tsabar ƙiyayya ce da hassada da gaba.
Wallahi kuma wanda ake ganin masu ilimi ne ke wannan maganganun, sai a gansu a A littafin Majlisi, ka gansu a littafin Kulaini, ka gansu a littafin jigajigan malamai har na zamanin su na yanzu. Yanzu misali Sistani, in ka ji wasu fatawoyi da wasu bayanai sai hankalinka ya tashi, wanda ake ganin duk duniyar Shi'a ta aminta babban marja'i ne.
Shi Sistani din a yanzu.
Ƙwarai da gaske, Da Khomeini ma da Khamenei da sauransu. So magana idan ba akan gaskiya aka yi ta ba, wanda yi ta jahili ne, domin gaskiya ita ce ilimi.
Gaskiya ne.
So shi yasa za a ga abin da wauta wauta da rashin hankali duk ba wani abu ne, son zuciya ne. Ba wai rashin sanin ba ne, son zuciya ne. Shi ko duk wanda ya bi son zuciyarsa, to babu shakka ya kama hanyar bata.
To akramakallah, akwai wata shubuha da suke yawan faɗarta. Kusan duk 'yan Shi'a kusan zaka ji suna maimaita ta da malamansu da mabiyansu, cewa akwai wata gona Fadak da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar wa Nana Fatima, sai jana Abubakar da ya zo khalifa sai ya ƙwace ta, kuma ya fusata Nana Fatima da wannan aiki, wanda kuma fusata Nana Fatima kamar fushinta fusata Eh, shi kuma fusata manzo Allah kamar fusata Allah ne.
Fushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To ya wannan magana take, akramakallah?
Wato abin da ke faruwa, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kori Yahud, gonar Fadak gona ce tasu, gandu ne babba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mallake shi.
Ta Yahudawa ce.
Eh, ta Yahudu ce, kuma manzo Allah ya kore su, ta zama tasa.
Eh. Eh.
A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe ta, a cikin ta yake bawa danginsa, a cikin ta yake ciyar da iyalinsa, a cikin ta yake sadakoki da yawa. Lokacin da ya cika, hadisi ya zo a Sahih Bukhari, kuma ina ji idan mutum yana da Fathul Bari ya samu mujalladi na 6, zai samu cikakken sharhi na wannan labari a ciki. Cana na Fatima ta zo wurin khalifa,
Eh.
ta ce masa a bani rabona daga cikin gonar Fadak.
Eh.
Kamar tana da wani ƙuduri da wani abu da take so ta yi, wanda mu a zatonmu sadaka take so ta yi. Dan ba haka mai na Fatima za ta yi da gona?
Ba abin da za ta yi da ita.
Kafin mu je ko ina, zuwa ta ce Abubakar ya bata, me yake nunawa?
Eh. Ta yadda da khalifancin shi.
Ta yadda da sarautarsa. Ka gane ko?
Gaskiya ne. Eh.
Saɓanin ku 'yan Shi'a da ke cewa gaba ɗaya ma ba ku yadda da sarki ne ba.
Eh.
Ta zo wurinsa tana ce a bani rabona, sai ya ce mata ai annabawa ba a gadon su.
Eh. Eh.
Wannan magana ta ce annabawa ba a gadon su, sahabi 12 suka rawaito ta, banda Abubakar, ciki har da masu gadon.
Eh. Sahabban manzo Allah 12 suka rawaito.
Cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wadda ta rawaito wannan. Abbas ya rawaito wannan magana.
Ma'ana ba sai jana Abubakar ba ne kaɗai ya faɗi wannan hadisi.
Ba sai da Abubakar kaɗai ya faɗi wannan hadisi. Abbas idan da za a raba gadon ne ya fi kowa rabu, don shi zai hana Ali gado.
Saboda shi faffa ne.
Shi baffa ne, Ali kuma ɗan baffa ne. In ba ga baffa, ɗan baffa baya gado.
Eh. Gaskiya ne.
So da a ƙaddara an raba gadon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za a kasa shi ne kashi 8. Diyarsa mace za ta ɗau kashi 4, ita Fatima, a zamanta da bint ita kaɗai, tunda duk 'ya'yan mata sun rasu kafin ta.
Huɗu. Eh. Eh, za a ba ta rabi kenan. Eh.
Sannan kashi 1 a bawa matan, kashi 3 Abbas zai ɗauka.
Eh. Eh. Zai ɗebe sauran.
Eh, a shi ne asibi.
Shi ne asibi kenan. Eh.
To kaga Abbas ya ce ba a gado, yana da kashi 3 cikin 8.
Ya rawaito riwayar ba a gadon annabawa.
Ya ruwaito ruwaya. Ɗaya daga cikin matan da ke gadon wannan kashi 1 kuma, ita ma ta ce manzo Allah ya ce ba a gado. Wasu sahabbai ma ba shi ba su ba sun ce manzo Allah ya ce ba a gado.
Sun rawaito.
Sai mu karyata Abubakar don kawai muna son mu ci mutuncinsa.
Eh. Ina, ina.
To daga nan ne sai aka ce hadisin ya ce Fatima bata sake magana da shi ba har Allah ya karɓi rayuwarta. To abin da muke fahimta, bata sake yi masa maganan gonan ba saboda ya bata ilimin da bata da shi.
Don haka sai ta
Ya sanar da ita ce annabawa ba a gadon su, duk abin da suka bari sadaka ne.
gamsu.
Sai ta gamsu, bata sake magana ba.
Eh.
Sai an shi'a suka ce a'a, gaba ta yi da shi har ta mutu.
Suka canza.
To in ka ce ta yi gaba da surukin babanta, ba ka zaga.
Ita aka zaga. Ita aka zaga.
Suka ci gaba da kitsa labaru da kissoshi har suka kai ga cewa wai ta zo a kasuwa ta same shi tare da Umar, ta ce ya bata gadon ubanta.
Eh. Eh.
Har ta ce masa kai kana gadon ubanka, ni ban gadon ubana?
Subhanallah.
A kasuwa fa. Wai a nan ne Umar ya nushe ta, ya yi mata duka, kuma ya bi ta a gidanta, ya buga mata kyaure har sai da ta yi barin cikin da take ɗauke da shi.
Subhanallah. A kasuwa. Eh. Subhanallah. Eh.
Wannan kaga ya fi kama da dirama.
Gaskiya ne.
Diramar ma ta shashashu 'yan tasha, ba wacce za a ce iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam wato sun aikata ba. Ni a kaddara misali da ta ce masa za ka gadi ubanka, ni ba zan gadi ubana ba. Ni ne sai ce eh, ni zan gadi ubana, ke ba za ki gadi ubanki ba. Domin ubana ba irin ubanki ba ne.
Eh.
Ubana talaka ne kamar kowa.
Suna da bambanci.
Ke ubanki rasulu rabbil alamin ne, ubanki rahmatul lil alamin ne, ubanki khatamun nabiyyin ne.
Eh. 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 Eh.
Ubanki shine Allah ya ce aula bil mu'minina min anfusihim, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. To wanda haka ba a gado shi. Amma ni babana ba kowa ne ba, kamar sauran babannin kowa ne zan gade su. Amma su sai suka ce a'a, ta yi jayayya kuma an ci mutuncinta. Wannan duka kissoshi ne, labarai ne na ƙarya waɗanda ba su da makama, ba su da tushe.
To akramakallahu, duk da mun gangaro amma ana nuna mun lokaci yayi.
To.
Sai dai wannan kadiyar in Allah ya kai mu mako na gaba za mu sake dawowa don mu ɗora a kai.
To Allah ya nuna.
Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi. Yan uwa masu kallon mu, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri a wannan mako. Sai in ce sai Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu a mako na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.